Abin da ya kamata ku yi idan katin zaɓen ku ya ɓata ko ya lalace. A yawancin lokuta, da zarar an sanar da buɗe shafin yin wani abu a Najeriya, wasu masu satar bayanai ko damfara kan yi amfani da wannan dama wajen aiwatar da munanan manufofinsu. Dangane da katin zaɓe kuwa, mutane da dama idan an buɗe kafar yin rijista kan je su yi koda kuwa suna da shi a baya, wasu saboda ya ɓata, wasu kuma ya lalace ta hanyar karyewa, bayanan jiki sun goge da sauransu. To sai dai ga abin da ya kamata ku yi idan kuna cikin waɗannan rukuni daga bakin jami'ar hukumar zaɓe ta ƙasa INEC, Zainab Aminu Abubakar.
Wanda za a yi shi ta hanyar amfani da fasahar zamani, wato wayar salula ko na'urar kwamfuta. Idan mutum ya ziyarci shafinmu na yanar gizo, wato www.cvr.inecnigeria.org, zai kai shi shafin inda dukkan bayanan da yake buƙata yake. Wala Allah sabon rijista zai yi, ko gyara zai yi akan katin shi, ko sauyin wurin kaɗa ƙuri'a zai yi, duka waɗannan bayanan suna ciki. Sai mutum ya latsa wanda yake da buƙatar yin amfani da shi, sai ya ci gaba da gudanar da aikin rajistar nasa, sai kuma ya zaɓi rana da lokaci da ofishin hukumar zaɓe da ke kusa da shi domin ya je a ɗauki hoton fuskar shi ko kuma ɗan yatsar shi.
A ina za ku iya yin rijistar katin zaɓen? Ga abin da take cewa.
Akwai cibiyoyi guda 811 waɗanda ofisoshi ne na hukumar zaɓe ta ƙasa mai zamar kanta da suke ƙananan hukumomi guda 774 da muke da su a faɗin ƙasar nan, da kuma ofisoshin hukumar zaɓe da take babban birnin kowace jiha. Duka waɗannan cibiyoyi ne da mutum zai je domin a mishi wannan aikin rajista ɗin. Suwa da suwa ya kamata a ce sun yi rajista na zaɓe? Na farko, akwai waɗanda suka cika shekara 18 da aihuwa.
Domin canza ra'ayoyin mutane musamman kan harkokin zaɓe a Najeriya da wasu ƙasashe, akan yaɗa labaran ƙarya domin hana mutane shiga. Hukumar zaɓe dai ta tabbatar da ba a biyan komai domin yin rijistar zaɓe. Ku ci gaba da bibiyar kafar tantance labarai, bin diddigi da bincike ta Alƙalanci a www.alƙalanci.com domin kare kanku daga labaran ƙarya.